So alhamdulillah, kamar yadda muka ga yadda muka yi introducing na HTML da yadda ake yin amfani da shi, to yanzu kai tsaye za mu shiga cikin VS Code mu saka abin da ake cewa extension da abubuwan da kake buƙata a VS Code don ka ji daɗin yin HTML ɗinka. Yanzu za mu buɗe VS Code, gashi nan a jikin nan, tunda lokacin da muka installing, ba kuma ta mun ce kama da shi jikin desktop. Sannan za mu iya shiga cikin start, tunda ina amfani da Windows 11 ne. A nan gurin zan iya rusa VS Code, gashi nan ya fito. Zan yi clicking dan ya buɗe min VS Code. Zai fara buɗe maka da welcome. Wannan welcome ɗin da ya buɗe maka, tunda dama ina amfani da shi, zai buɗe maka Visual Studio Code. Wannan software da Microsoft suka yi, kamfanin Microsoft suka yi shi, suna da Visual Studio, amma wannan VS Code ne an yi shi kawai domin IDE ne da zai baka dama ka yi creating ɗin software iri-iri, program. Yana supporting ɗin programming language, kowane irin programming language yana supporting ɗin shi. The sky is the limit. So da haka zai zo maka da shi, za ga akwai start, new file, open files, open folder, clone, Git repository, sai kuma connect to, sai new workspace with Copilot, sai recent work, aikace-aikacen da aka yi da su, aikace-aikacen da aka yi da shi a nan gurin. Sannan idan muka duba, za mu ga akwai nan gurin da ya ba mu waɗansu icon a nan gurin. Nan gurin zai baka dama ka exploring ɗin kayan da kake aiki a kansu ne. Wannan zai baka dama kai searching ɗin kayan folder ɗin da ka buɗe. Wannan zai baka dama kai connecting ɗin aikinka da GitHub ɗinka, wanda za mu zo mu nuna yadda ake amfani da shi duka a cikin wannan satin. Sai kuma wannan zai maka running ɗin aikinka, ya yi running ɗin shi kuma ya baka dama kai debugging ɗin shi. Sai wannan zai baka dama ka install ɗin extension files ɗin da kake buƙata. Sai kuma wannan za ka yi amfani da Cody, shi kuma wani AI ne da zai dinga taimaka maka gurin yin sauƙin yin rubutu. Amma mu a matsayin mu na ɗalibai, ba abin da ya shafe mu tare da AI. Komai za mu yi shi ne domin koyo muke so mu. Sai ka iya tukunnan zaka ce AI ya taimaka maka gurin yin ƙarin saurin aikinka. Yanzu idan ka ce za ka yi amfani da AI yau ɗin nan ma, duka wannan program ɗin da muka koyar da shi yau ɗin nan da AI duk zaka sa shi ya maka. Amma me yayi maka baka sani ba. AI ba zai gaya maka cewa wannan shine HTML tag ba, akwai attribute, sai ka sa kaza, sai ka sa kaza. Shi zai dinga maka ne domin yana expecting ka sani. So haka farko me muke buƙata idan ka saka sabon VS Code a cikin kwamfutanka? In ka saka sabon VS Code a cikin file ɗinka, in kana son ka amfani da wannan, za ka installing ɗin waɗansu essentials extensions ne. Misali kamar live server. Live server, lokacin da muka buɗe wannan aikin, da za mu yi ƙari a kai, mu ƙara wani abu a kai. Misali, in zo nan in buɗe cikin wannan folder ɗin, in yi right clicking ɗin shi, in ce buɗe min shi, ba da notepad ne ba, buɗe min shi da notepad. In zo in ƙara nan gurin, in zo in ce zan sa p. Kun san na ce zan kulle ta ko? Bari nan ƙara girman ta don mu gani. A ina za mu yi rubutun? A tsakaninsu ko? Yawwa, sai mu ce misali kaman muna yi wa ɗaukacin ɗalibai da suka samu halartar wannan aji na rana ta farko barka da zuwa. Misali, in sauko nan, sai in zo in ce misali another paragraph, in ce zan zo in ƙara wani paragraph a cikin, ce B, in ce B tsakanin B B ina, sai in zo rubuta in ce sunana Salisu Hassan. Ina fatan za mu taimakawa juna wurin sanin wannan ilimi. Wannan abin da na rubuta, Zan ƙara zuwa in ce file, sai in ce save, ba kuma save as ba, zan ce save domin ya ƙara ajiye min shi a nan. To inda zan dawo jikin browser ɗina, za mu ga babu abin da ya faru. To akwai kayayyakin da muke buƙata mu saka su a jikin VS Code ɗinmu, akwai kayayyakin da muke buƙata mu saka su a jikin VS Code ɗinmu domin su taimaka mana in muna rubutu, shi kawai yana refreshing. Misali yanzu sai na zo nan gurin na ce refresh, kun gani? Kun ga abin da na rubuta ko? Muna yi wa duk ɗaukacin ɗalibai barka da zuwa. Sannan kun ga inda na rubuta suna na Salisu Hassan, bugun shi ya zo da ɗan kauri ba, saboda wannan B ɗin nan da na rubuta. Wannan su ne kayayyakin abin da za mu koya don ya ba mu dama mu iya design ɗin website ɗinmu. Amma za mu dinga yin shi ne a cikin fashion, za mu dinga yin shi ne a cikin abin da ya kamata mu fahimce shi. Saboda haka wanda ya buɗe VS Code ɗin shi yana buƙatar ya shiga cikin extension ɗin nan. In ka shiga cikin extension, ka tabbatar internet ɗinka yana kunne. Abin da ya kamata ka fara installing, sai ka fara saka live server. Live server. Live server. Ga ta nan. Wannan live server ɗin nan kun ganta ta fi kowanne yawa, kun ga mutum miliyan 65 suka installing ɗinta. Me wannan live server ɗin nan? Wannan live server ɗin nan yana baka dama ne kai running ɗin kowane irin application a cikin VS Code ɗinka. Kai running ɗin shi. In ya tashi ya ce ya tashi da live server, in kana rubutu ko zai ci gaba da yin rubutu. So da haka sai ka click ɗin wannan ka ce install. Eh, mu trust ɗin publisher ɗin, bamu da matsala. Gashi ne na installing. Sannan kuma za mu sake neman abin da ake ce ma Prettier. Prettier ga shi nan. Me Prettier? Shi wannan Prettier ɗin nan code formatter ne. In kana rubuta code, yanzu wannan rubutun da muka rubuta, wannan code ɗin da muka rubuta shi, wannan code ɗin da muka rubuta shi, mun rubuta shi a haka. Ya kamata a ce wani ya shiga cikin wani. Misali yanda aka sa wannan head ɗin nan ya ɗan matsa nan haka, wannan shi kuma ya matsa haka, wannan ya dawo ƙasan nan, wannan shi ma ya dawo nan ƙasa, wannan ya zo haka, wannan ma ya zo haka. Kun gane? Wato shi Prettier ɗin nan abin da yake yi, yana taimaka maka ne gurin yin adjusting ɗin pejikanka, komai ya zauna inda ya kamata. Aikin shi kawai kenan. To shi ma kana buƙata ka installing ɗin shi. Za mu ce mai install. Gashi shi ma ka ce trust publisher. Ka gani, is a optional code formatter. It's enforce a consistent style by pasting your code and reprint it with its own rules that take a maximum line length into account, wrapping code with necessary. Gashi yana yi a JavaScript, yana yi a Flow.js, duka wannan 'ya'yan JavaScript ne. Sannan yana iya yi da HTML, Vue, Angular, Ember. Yana supporting kusan duk abubuwa. Misali gashi. So shi ma za mu yi installing ɗin shi. Akwai abubuwa da yawa da ya kamata ka install ɗin shi, amma a nan gurin ba ma buƙatar sai mun gaya maka shi. Akwai ESLint. ESLint gashi nan, shi ma kun ga shi wannan ESLint ɗin nan, shi kuma aikin shi shine ya ƙoƙarin ya integrating ɗin JavaScript into your code. Wato duk ilimin JavaScript a ɗauko shi a sa maka shi a cikin nan. A ciki yanda in kana rubutawa, misali in tunda za mu yi amfani da Node.js, wanda shi ma ya kamata a ce mu nuna yanda ake downloading ɗin shi da yanda ake installing ɗin shi. Na yi kuskure gaskiya, ban yi ba, kuma ya kamata shi ma mu yi shi. Yanda za ka installing ɗin shi domin ya baka dama ka run ɗin Npm install a cikin wannan, sai mu ce mai to gashi shi ma za mu yi running ɗin install a jikin shi. Shi ma ba wani abu, duk ba su da wani wahala na install ɗin extensions ɗin. To shikenan, yanzu mun riga mun gama da abin da ya shafi wasu daga cikin extension ɗin da muke buƙata don mu aikin nan namu na HTML da CSS da JavaScript. Amma mu saka komai na Java da CSS ba, za ka iya zuwa ka ce CSS, domin yanzu suna yana supporting ɗin shi sosai. Za mu iya cewa za mu install ɗin wannan HTML CSS style ɗin nan support, za mu iya installing ɗin shi a cikin wannan, mu installing ɗin shi kai tsaye, zai ba mu dama ya iya taimaka mana wurin shigar da abubuwan da suka shafi CSS ɗinmu. So shi ma mun gama da shi. So haka yanzu za mu dawo jikin nan. Idan muka dawo jikin nan gurin inda ya ce mana Explorer, shine asalin abin da za mu kalla. Explorer, za mu ga nan gurin ya ce mana open folder, za mu ga ya ce mana close repository. Wannan open folder ɗin nan, mu buɗe folder ɗin da ke cikin kwamfutar mu. Da za mu yi wancan website ɗin namu na farko, ba mun je desktop mun buɗe folder ba? To ka yi amfani da wannan ka kira ta. Misali, mu zo nan gurin mu ce open, sai mu koma cikin desktop. A desktop ya ce mana mu je desktop, sai mu ce mu shiga cikin full stack ɗin nan, sai mu ce select folder. To gashi yanzu ya buɗe mana. Yanzu abin da ya ce ya ka buɗe wani guri. Ai trusting ɗin gurin nan, sai mu ce eh, kai trusting ɗin shi, kai trusting ɗin shi. Yanzu mun buɗe, kun ga ya gaya mana cewa a cikin folder ɗinmu mai suna full stack akwai wani file mai suna index.html. Abin da kawai muke son mu gani kenan. Za mu iya kullewa daga nan gurin, mu zo cikin folder ɗin, ita cikin folder ɗin. Bari mu kulle ta, sake kulle wannan. Ba wannan bace folder ɗin. Zan zo nan gurin, sai in yi right click jikin shi, sai in ce tunda a Windows 11 ne, Windows 11 yana rage mana abubuwa. Za mu zo mu ce show more option, mu taɓa shi, sai mu ce open with code. Kun gani, open with code, sai mu clicking nan gurin. Kun gani, zai buɗe mana folder ɗinmu, zai kuma buɗe mana file ɗinmu. Bari in kulle wannan saboda kada waɗansu ce malam ka mana abracadabra, daman ka riga ka buɗe wannan. Bari mu buɗe wannan inda aka sa office ɗin nan. Buɗe wannan office ɗin. Idan muka buɗe shi, bi right clicking, mu ce mai ya buɗe mana shi da mene? With code. Kun gani, ya buɗe mana. Wace folder ya buɗe? Office. Wannan shine yanda ake cewa ya buɗe. Saboda haka yanzu idan bana son wannan folder ɗin, zan ce file, sai in ce close folder, close folder. Yanzu ya kulle min wannan folder ɗin. Amma kun ga ya ajiye min recent file ɗin da na buɗe. Ya ce na buɗe office, na buɗe full stack, kamar yanda a baya na buɗe Salinga, na buɗe Laravel, na buɗe Ulama Volt da sauransu. Shi ne dalilin sa ga wannan abu a ciki. Shin zan iya fara yin website ina ba tare da na buɗe folder a VS Code ba? A'a, ba zai yi ba. Dole dama a ƙa'ida in za ka yi website sai ka yi organizing ɗin shi. To yanzu bari mu fara komai ba wancan ba, bari mu fara komai da VS Code. Za mu je file, sai mu ce ya ba mu dama mu buɗe folder. Daga nan ɗin za mu ce file, sai mu ce open folder. Kaga muna da new file, muna da new window, muna da new window with profile, muna da open file, muna da open folder. Za mu ce, sai mu ce open. Yanzu gashi ya kawo mu wani guri a cikin kwamfutar mu cewa ina muke son mu buɗe folder ɗin mu. Muna da mu buɗe folder ɗin mu a ko ina ne. Abin da muke so ne kawai mu san ina muka ajiye folder ɗin mu. Yanzu nan gurin ya ce ya ajiye mun shi a wata folder ce mai suna Salisu, Salisu Webmaster. Bari in sake komawa desktop ɗina. A desktop ɗina in ce ina son in buɗe, zan ƙirƙiri sabuwar folder, in sa mata suna, misali kuma in sa mata Website. Website zan sa mata, sai in ce select folder ɗin, select folder. To yanzu gashi ya ba mu folder, kun ganta empty, babu komai a ciki. Meye next? Sai mu ƙirƙiri file kai tsaye. Za mu zo nan gurin mu ce file, sai mu ce new text file ko new file. Idan muka ce new text file, kai tsaye kun ga ya ba mu takarda, ya ce untitled-1, untitled-1 ya ba mu. Wannan untitled-1 ɗin nan takarda ce ya baka ita, babu komai a cikinta. Amma saboda ina da abu a cikin kwamfuta, kun ga ya ce mun open chat, waye waye da sauransu, duka ba ruwanka da shi, ba ruwanka da shi. Zan iya zuwa in ce file, in ce ba wannan ba, new text file, in ce new file. In na ce new file, zai bani option da zai ce in yi typing ɗin wani file nake so. Misali, in ce HTML file nake so. Zai yi creating ɗin file with wannan. Misali, in ce ina son misali kamar index. Index, kun ga ya ce create a new file index built in. Sai in taɓa shi ko in ce okay. Kai tsaye ya buɗe min wannan dialog box ina, ya buɗe min file dialog box ina, ko kuma in ce windows na file, na create file. In kuka duba, za ku ga a cikin wannan folder ɗin mai suna website, a cikin ta zai samu. Idan kuka duba nan gurin, za ku ga index kawai ya ce mun, sai ya ce all files. In na buɗe nan gurin, za mu ga bai bani tsarin file ɗin da nake so in buɗe ba. So haka zan iya ce mai index.html, zan kulle shi. Hanya ta biyu kenan. Hanya ta uku, a nan ɗin inda ya gaya mun sunan folder ɗina, zan iya zuwa na in yi clicking ɗin nan gurin, in yi clicking ɗin shi, sai in rubuta sunan file ɗin da nake so. Misali, in ce index.html. Kai tsaye in na sa enter, ya mun creating ɗin file. Ba na buƙatar sai na ce save, sai na ce komai. Wancan na farko da muka yi zai baka takarda a nan gurin, ya ce ka yi rubutu, ka yi saving. Misali, in ce Salisu kawai. Yanzu kun ga ya samu wani alamar dot a nan gurin. Wannan alamar dot ɗin da ya samu, ya ce mun wannan file ɗin an yi rubutu a cikin shi, ba a yi saving ba. In na zo nan na ce file, na ce save, to zai fita mun da wannan dialog box ɗin nan, ya ce mun da me zan yi saving ɗin shi. Kun ga a nan gurin ya ce zai save ɗin salisu.txt, saboda a nan gurin ya ce mun plain text. To gashi kuma ya fito mun da extension files da yawa. To a nan gurin sai in zaɓe shi, in ce HTML nake so. So da haka yanzu kun ga da kanshi ya sa mun salisu.html. Kaga bana buƙatar in yi mene, in yi saving ɗin file da sai na sa mai extension ɗin nan. Inda CSS ne, zan yi clicking nan gurin, sai in ce mai CSS. Ta duba yana can sama ko? Yawwa, gashi kun ga ya canza sunan salisu.css. Haka idan PHP zan yi saving, zan zo ko JavaScript ko Java ko JavaScript. Gashi na sa JavaScript, gashi ya sa min .java. Wato shi advantage ɗin wancan, zai baka dama ne ka zaɓi extension. Misali, ni da na san me zan yi, inda na san zan yi saving da file mai suna index.html, kun ga na je can wurin na yi clicking kawai, na rubuta index.html ɗina. To by the time na ce muku ku create ɗin file mai suna misali kamar style.css, za ka iya yin shi a ciki, za ka iya yin shi a nan gurin. Haka zan iya create ɗin folder. Misali, ɗazu da muka bada misali, mun ce muna da wata folder mai suna images, muna da wata folder mai suna image. To ya zan yi create ɗin folder? Zan zo jikin nan gurin, jikin explorer ɗina, zan ga gashi inda aka sa mana create new folder. Zan yi clicking ɗin wannan, sai in sa mata suna images. A cikin folder ɗin images ɗin, mun ce akwai wata folder mai suna profile. Sai mu ƙara clicking ɗin shi, kun gani a cikin sai mu sa profile. Mun gani ko? Kun ga muna da folder mai suna website. A cikin folder ɗin website ɗin akwai image, Sannan akwai wata folder mai suna mene? Profile. Sannan a waje a cikin folder ɗin website ɗin da zamu ga images, zamu ga wani file mai suna index. To mu koma cikin desktop ɗinmu mu duba mu gani ina folder ɗin, ga ta nan. Haka ne? Mu buɗe ta. Gashi mun ga akwai images, akwai mene? Index. Idan muka buɗe shi za mu ga a ciki akwai folder mai suna profile a cikin shi. In ka buɗe cikin folder ɗin mai suna profile, za ka ga babu komai a cikin shi. To a nan sai mu ɗauko image ɗin da muke so mu saka mai suna misali kaman salisu.jpg ko .png. Bari mu shiga cikin folder ɗin images, rubuta Salisu. Na san zan samu folder mai suna Salisu, salisu.jpg. Bari mu nemo .png, png. Yawa, ga su nan. Bari ɗauki wannan in kwafa. Na zo nan wurin na ce copy, in koma baya, in koma baya. Kun ga na dawo cikin folder ɗina mai suna website images profile ko? Sai na pasting a cikin nan gurin. To yanzu idan muka shiga cikin VS Code ɗinmu, kun gani ga folder ɗin nan, ga file ɗin ya shigo cikin gurin. To haka yanzu za mu iya yin magana da shi. To mutumin da zai aiki da VS Code, mutumin da zai aiki da VS Code ya create ɗin website, yana buƙatar sanin basics na abubuwa da ya kamata ya yi amfani da su. Misali, a cikin wannan file ɗin namu, bari mu kulle wannan, ba mu buƙatar shi. Wannan muke buƙata. Yawwa, farko mun ce a ƙa'ida mutum zai rubuta HTML ko? Zan yi haka, sai in sa HTML. So kun ga advantage ɗin shi. Yanzu kun ga ya ƙara samu. Sai in danna tab a cikin keyboard ɗina. Gashi yanzu ya riga ya shigo. Sai in buɗe nan gurin, kun gani, sai in sa head. In kulle head, kun ga ya kulle min head. Sai in sa title. Shi ma title sai in kulle shi, ya kulle min title. Sai in sa my first website web page in okay, my first web page, shikenan. Sai in sako nan ƙasa, sai in ce body. Idan muka duba za mu ga yana sai ya kulle mun body. A cikin body nan na ce ina da h1. Kun ga da na sa zai kulle, zai taimaka min ya kulle. Sai in ce barka da zuwa. Sai na sa p na kulle, ina yi wa dukkan ɗalibai barka da halarta. Aha. To sai na ce za mu iya sa image ko? Img src shi na ce za mu kulle a ciki. To a nan gurin ya nuna mana wannan alamar dot ko bai nuna mana ba? Ya nuna mana alamar dot. Me na ce muku ga wannan alamar farin dot ɗin nan? Cewa ba a yi saving ba. Sai ka zo nan gurin ka ce file, sai ka ce save, ba save as ba, ka ce save, ko kuma ka danna control S a cikin wannan ɗinka. To yin sai mu kira wannan folder ɗin mu ta waje. Me sunanta? Images. Mun ga inda ya kira, ya ce ya ga wata folder a cikin ta mai suna mene? Profile. Ya ga wani file mai suna salisu.png. To yanzu mun riga mun yi installing ɗin Go Live, ko ba mu installing ba? Wannan ce muku shi baya buƙatar sai an dinga refreshing. To yanzu idan na zo nan gurin, gashi nan, sai mu clicking ɗin shi. Yanzu kai tsaye mu allowing ɗinka, shikenan. Yanzu ya yi creating, gashi kun gani. Yanzu ba zai sa mana wannan ba ne.
Kun ga ya sa mana 127.0.0.1 555,000 5555/index.html. Shi da kanshi ga hotona ya zo. To a ba da hannu. Wannan shine yanda ake. So ai mun yi magana akan attribute ko? Mun yi magana akan attribute. Wannan hoton yayi ƙato. Daga cikin irin attribute ɗin da muke da shi yanzu, kun ga wannan attribute ɗin ba shine na source ba, shine ya kira hoton. Da mun yi kuskure mun sa 1 a nan gurin, mu sa 1 a nan gurin. Idan mun buɗe browser ɗinmu, kun gani gashi. Kun ga wani alama nan gurin? Da inda ga wannan alamar ka shiga internet, ka shiga website ne, an kira hoto amma hoton an yi kuskure, ko ba shi a gurin, ko an yi kuskuren suna. Shine dalilin ɗan wannan karyayyen hoton da za ku gani. To in mutum ya wannan kuskure, akwai alt da muke da shi. Alt, wannan alt ɗin shi ma attribute ne. Za ka iya sa attribute saboda 10 ko 20. Attribute ya danganta da shi wannan HTML tag ɗin wasu irin attribute yake da su. Saboda haka za mu ce hoto na ne, hoton Salisu. To in hoto ya karye, attribute shine zai gaya maka a cikin shi. Saboda haka gashi, kun ga a nan gurin hoton da ya karye sai aka ce hoton Salisu. Wannan me zai nuna maka? Wannan me zai nuna maka? Wannan yana nuna maka cewa akwai karyayyen hoto. Wannan karyayyen hoton kuma sunan shi Salisu. Haka za mu je mu gyara shi. In hoto bai karye ba, alt bai fitowa. Gashi yanzu babu wannan. Saboda haka za mu iya rage ma hoton girma shi ma ta hanyar amfani da height. Mu ce muna buƙatar height, mu ce muna son hoton nan ya bamu 40%. Mu ce muna son ya bamu 40% girman shi, duk girman shi ya rage mana shi zuwa 40%. Yanzu gashi, ka gani? Wato da ilimin HTML mun shigo da hoto, mun shigo da rubutu, mun shigo da duk abin da ya kamata mu yi. Shin to a haka ake yin website? Kawai in zo in rubuta waɗannan abubuwan? A'a, a VS Code akwai ƙa'ida na yanda ake rubuta website. Za ka kiyaye ƙa'ida. Farko mu goge duk rubutun da ke ciki. Mu goge duk rubutun da ke ciki. Farko idan ka buɗe VS Code ɗinka bayan duk ka install ɗin wannan extensions ɗin, abin da ake so ki sai ka danna Shift da 1. Kun ga ya ce mana akwai wani abu da ake ce mai Emmet attributes ko abbreviation, Emmet abbreviation. So da haka zaka ya nuna maka wannan Emmet abbreviation ɗin nan. Me wannan Emmet ɗin nan? Wannan Emmet ɗin wani plugin ne da VS Code suke mallake shi, da ba nasu ba ne. Hanya ce da take baka sauƙi gurin yin rubutun code na kowanne ne. Yadda na sa wannan exclamation mark ɗin nan, idan na sa enter, bari ga abin da ya faru. Shi da kanshi ya rubuta min gaba ɗaya structure ɗin HTML ɗina, gaba ɗaya structure ɗin ya rubuta min. Ba na buƙatar sai na je na sake rubuta na HTML da sauransu, da kanshi ya rubuta min. Amma akwai ƙare-ƙare. Ƙari na farko shine, na farko sai da ya fara ba mu da wani abu ya sa mana shi a can farko. Ya sa mana shi da suna less than, ya sa mana exclamation mark, ya rubuta doc type, ya sa HTML. Wannan shine ake fara sawa a saman browser domin a gaya a saman website ɗinka, domin a gaya ma website ɗin nan cewa za ka yi amfani da ilimi na HTML5 ne. Domin an fara ilimin HTML tun daga 1.0 har aka kai 5. To HTML5 shine latest ilimi da ake da shi. Kafin HTML5 kana da wahala ka rubuta HTML, sai ka rubuta doctype, ka rubuta HTT, ka rubuta DTD, ka rubuta W3C, ka rubuta waye, sai ka gaya mai inda zai je ya koyo ilimin. Ita kanta browser ga inda zaki je ki koyi ilimin. In na rubuta abu kaza, sai kin je guri kaza ki koyi ilimin da na rubuta. Amma da wannan htdocs ɗin nan an yanke maka komai. Kawai zaka rubuta Htdocs, sai ka rubuta HTML. Then a cikin HTML ɗinmu, abin da muka saba rubuta, muna rubuta HTML elements ɗin da muka rubuta, sai ya ce mana ga wani lang equal to English. Wannan lang English ɗin nan mene, tag ne ko attribute? Duka nake tambaya, tag ne ko attribute? Attribute, saboda shi yana gaba ne ko? To ka gani, aka sa equal to, aka sa wannan, sai aka ce to wannan za a rubuta wannan shafin da Turanci. Ba ana rubutun za a yi rubutun Turanci ba ne, a ana rubutu za a yi rubutu da ABCD da Turanci ne. So haka in ya tashi rendering din page din, ya rendering din shi as English page. Inda Arabic ne zaka canza shi ka rubuta Arabic, zaka rubuta da AR. Inda wani yare ne da can zaka rubuta da CH. To idan site ɗin ya tashi rendering, zai yi rendering ɗin shi da wannan. In ka rubuta da Larabci, da Larabci ne zai mayan maka da content ɗinka hannun dama, domin kun san a Islamiyya da hannun dama ake rubutu ko? Kuma rubutunka zai na farawa daga hannun dama ne. Sai kuma abin da ake ce ma meta ɗin nan, wannan meta character set ɗin nan, shi wannan character set yana declaring ɗin encoding. Yaya kake son pejin ka ya dinga encoding ɗin rubutu nan? Ka ce maka shi da standard ASCII, ya maka shi da UTF-8, wato ƙa'ida da tsari na rubutu da aka tsara a dinga yi na normal rubutun English. Duk abin da aka rubuta ya rendering ɗin shi a wannan tsari na UTF-8 ɗin nan. Sai wannan meta name ɗin nan aka ce viewpoint, sai aka ce content, aka ce width device dash width, sai aka ce bari zan danna Alt da Z, Alt da Z a VS Code, Alt da Z zai maka wrapping ɗin rubutunka. Da ya shiga ciki, amma yanzu gashi ya mana. Sai ya ce mana akwai initial scale 1.0, akwai initiate scale ɗin nan 1.0, shi kuma tsarin shi da ƙa'idar shi. Wannan yana magana ne akan cewa ya za a iya dinga rendering ɗin page ɗinka. In an tashi page ɗinka ya dinga cika screen ɗinka. Shi yasa yanzu idan ka buɗe website a jikin waya, sai ya ga rubutun ya yi daidai da screen ɗin. To albarkacin wannan abin da aka rubuta ɗin nan ne, meta name viewport ɗin aka ce content device width ɗin aka ce scale by 1. Sai abin da muka saba rubutawa, kun ga abin da muka saba rubuta ko? Dama mun saba rubuta wannan HTML, babu wannan, sai muka zo muka rubuta mene? Head ko? Sai ƙarƙashin head sai muka zo muka sa mene? Title. Ko ga title ya ce document, sai mu ce my first page. Shikenan, za mu yi saving. Idan muka buɗe browser ɗinmu, za mu ga babu komai a jikin shi. Mu close ɗin wannan port ɗin, mun kashe wannan port ɗin. Mu sake zuwa go live. Kun gani? Ya ba mu mene? My first page. Ya ba mu my first page. To haka da abin tashi ta rubutu, idan tashi zan ce H1. Yanzu kun ga wannan Emmet ɗin nan shine ya rubuta min wannan "Welcome to my first page." Idan na sa tab, shi kenan ya rubuta. Yanzu gashi yana ƙara gaya min wani abu, in na ƙara sa tab, ya sake rubuta min abin da ke ƙasan shi. Abin da kawai ke buƙata ga wancan dot ɗin can, sai in ce mene? Control S. Idan na koma jikin browser ɗina, zan ga ya rubuta min "Welcome to my first page. This is a sample HTML page to demonstrate basic structure." To za mu tsaya a nan gurin. Insha Allah idan Allah ya kai mu gobe, za mu ɗaura a nan yadda za mu yi rubutu sosai, normal rubutu, sannan mu kawo CSS. Dan a gobe ne muke son za mu fara yin project ɗinmu na farko. Gobe Laraba. Karatun da za mu yi gobe shine karatun yau. Karatun jiya ne muka yi yau. Saboda daman jiya mun ce za mu gama registration ɗinmu da komai da komai ne. Ina fatan mun gane. Da fata abin da makaranta Allah ya mai albarka, Allah kuma ya ƙara mana ilimi mai amfani. Sai mu haɗa darasi na gobe insha Allah.